Ranar wafatin manzon Allah ta zaka wata rana ce, ran 28 ga Safar, ranar musiba ce.
Juyayin shahada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tarihi ya nuna cewa ya faru ne ranar 28 ga watan Safar, hijira na da shekara 11. Muna miƙa juyayi da ta'aziyya ga jagoranmu a wannan nahiya kuma dalilinmu zuwa ga Allah Ta'ala, Maulana Allama Zakzaki hafizahullah, da sauran manya-manyan malamanmu da maraji'ai da sauran muminai da sauran al'umma da sauran masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki da. Akwai mutane a littattafansu su ma sukan ce akwai wata bayahudiya wanda ta bashi guba a cikin naman akuya a Khaibar, su ma sukan faɗi wannan. To kuma har wala yau za ka ga cewa daga cikin malaman akwai wanda suke bayani cewa eh, akwai abin da aka shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin lokacin da yake rashin lafiya, kamar yadda hadisin Bukhari ya nuna, hadisi na 5712, cewa an shayar da fiye halitta wani abu wanda bai so ba, aka shayar da shi wannan. Ya ce me yasa aka shayar da shi? Suka ce magani ne. Ya ce to ba na ce kada ku bani wannan abin ba. To shi kenan, ala ta halin da akwai batutuwa akan wannan wanda suka nuna cewa eh na'am, an shayar da shi abin da bai so ba. Wasu malamai suka nuna kuma wannan ma shi ne sanadiyan wafatinsa, saboda haka shahada ai. Daga cikin muhimman abubuwan da suka faru kamar yadda muka sani, akwai cewa fiyen halitta fa kamin ya bar duniyan nan ya nasabta wasi. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ya zama na kenan cewa al'umma ta sani fiye halitta ya nasabta wasi, ya ce kamin ya bar duniyan nan fa jama'a su sani cewa Allah ya umarce shi cewa bayan shiga wanda za a bi. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin in ka je gobe kiyama za a tambaye ka dangane da wannan wasiyan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya san wannan wasiyan kuma ya yi aiki da shi, to kaga falillahi alhamd. Idan mutum ya je lahira kuma aka tambaye shi dangane da wannan wasiyan, ya ce mene ake faɗa, ya ce shi bai ma sani ba, to ya kaga al'amari ya lallace, ba batun adawa a gyara ko. To saboda haka tun farko yana da muhimmanci ita al'umma ta sani cewa na'am, kamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya yi wasici, kamar yadda muka sani a shahararren hadisi ko shahararrun hadisai na Ghadir Khumm. Allah Ta'ala ya turo mala'ika Jibril wanda ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannun Imam Ali, a tara jama'a a daga hannun Imam Ali a gaya musu cewa man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maula, cewa duk wanda ni uban gidansa ne to ga Ali ne shine uban gidansa. Saboda haka abu ne babba muhimmi a sani cewa na'am, sabanin yadda waɗansu ke cewa fiye halitta ya rasu bai wasu ci ba, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. In ma dai jahilci, in ma dai son rai, ɗayan biyu. A wannan runduna ta shi Usama ibn Zaid ta fita ta cafi su Rumawa, kuma ya sa mutane duk wanda ake ganin na'am suna da wannan ƙaiƙayi ba za su bi wannan umarnin ba, aka sa su a cikin wannan runduna. Fatan fiye halitta shine a samu sauƙi ta yadda in ya kasance ya cika ba sa nan, to kaga sauran mutane su za su yi wannan wasici din, ba za a karkatar da su daga wannan wasiyan ba. Ya ba da umarni cewa a fita a rundunar Usama. To shikenan, tarihi da ya bayar ya tabbatar cewa ba su bi wannan umarni ba. An lura ko suka maƙe a bayan gari, ba da bi Usama an je a cikin wannan rundunan ba. To kuma lalle ya tabbata hadisi yana cewa jahizu jaisha Usama, lalle ku bi ku zartar da rundunan Usama. Amma a wata ruwa yake cewa la'ana Allahu man takhallafa anhu, magana mai tsauri Cewa Allah ya la'anci duk wanda ya saba ya ƙi bin wannan umarnin. To kuma lalle gashi na a tarihi lalle ba a bi wannan umarnin ko ba a lura ba. Kaga wannan hatsari ne babba. To maza Allah sallallahu alaihi wasallam duk dai a ƙoƙarin sa na ceton al'umma, an yi Gadir Khum, wayansu suna gunaguni har ma sun sha alwashi, sun yi rantsuwa ba za su bi ba. An zo an sa cewa su fita jeshi Usama, suka noke suka fita. Abu na uku ya ce to shikenan, to yanzu ku zo mini da tawada da abin rubutu, in rubuta muku abin da ba za ku taɓa ɓacewa ba a bayana in kun bi shi. Kowa ya san wannan. To littafai sun zo da wannan hadisi, Bukhari ya zo da wannan hadisi a wurare daban-daban a cikin Kitabul Ilmi, a babi wanda yake batun falalan kitabatul ilm. Bukhari ya kawo wannan hadisi a gani wanda shi Abdullahi ibn Abbas yake ce ma hadisin wato raziyatu yawmin khamis, wato musiban ranar Alhamis. Saboda a ran Alhamis fiyayen halitta yana cikin janti, yana cikin mawuyacin hali na rashin lafiya, sai zamana ya buɗe ido ya ga gida ya cika makil da mutane a ran wannan sanannen hadisi. Saboda haka ya ce ku zo da abin rubutu, rubuta muku abin da ba za ku bace ba in kuka bi shi. To kuma dama su mutanen kowa a wurin ma ya sani, mu da muke nan shekara 1000 da wani abu mun sani, ba dai su wanda suke kowa a cikin gidan ya san menene za a yi. An san batun wasicci, an san batun Gadir Khum ne, an san batun abin da aka so, ɗaya daga cikin abin da ake so aka so a cimma ta hanyar aika waɗansu waje a cikin jaishi Usama, wanda kuma gashi sun noke. To fiye halitta ya ga har wala ya ga wata dama wanda za a rubuce saboda a ceci al'umma. To da yake wanda suke wurin sun san me ake nufi, mutane suka rabu gida biyu, aka shiga hargowa. Wayan suna cewa a bashi abin rubutu, wayan suna cewa a hasbuna kitabullah, ba buƙata a kawo wani abin rubutu, ai littafin Allah ya wadatar da mu. Har ma suka faɗi maganganu suka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai wal iyaz billahi baya cikin hayyacinsa. Maganganu marasa daɗi, amma dai ga sunan a cikin littafai ko yawwa. Alhali ko Allah ta'ala ya riga faɗa cewa ainihin wato dangane da fiye halitta, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba son rai, wato umarni ne daga wurin Allah madaukakin sarki. Saboda haka Allah ta'ala ya masa wannan taskiya. To mutane suka rabu gida biyu, wayan suka ce eh a zo da abin rubutu, wayan suka ce a'a, suka ce ai ya shiga wani hali ne ma bai san abin da yake faɗa ba, wa iyazu billah. To saboda haka wayan suka ce alƙaulu ma qalahu fulan, zance shine abin da wane ya faɗa. Wayan suka ce alƙaulu ma qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mu a kullum muna nan a matsayin yan alƙaulu ma qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba a lura ba cewa mu muna nan ne a matsayin cewa zance shine ainihin wato abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan shine daidai, sawa'un yana cikin rashin lafiya ko ba cikin rashin lafiya, yana cikin fushi ko ba cikin fushi, yana cikin kowane irin yanayi ne. In dai fiye halitta mun tabbatar ya faɗi zance, to wannan shine matsayin. Kuma duk wanda ya saba mishi, mu a wannan ainihin wato akan bata yake. Kamar yadda nake faɗa ɗazu a masallaci ko ba bil adama ba, mala'ika ya zo mu tabbatar da ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mala'ikan nan ya ce wani abu daban, to sai mu ce sauka lafiya mala'ika, ba mu ba kai. A gadi saboda mala'ika da duk halittu ga baki ɗaya suna cin albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alamin ɗin nan in banda Allah ta'ala kowa da komai ya shiga cikin alamina. Saboda haka kowa da komai bai kasance kowa da komai ba sai albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
To saboda haka ala ta halin waɗannan abubuwa sun faru wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ƙoƙarin ya ceci al'umma, amma dai ya kasance an saba masa. An lura ko? To saboda haka yana da muhimmanci a fahimci waɗannan abubuwa da suka faru a ƙarshen rayuwar fiyayyen halitta, ta yadda ya yi ta ƙoƙarin ya tabbatar da ita wannan wasiya, kuma ya kasance wato mutane suka saba ma ainihin wato ita wannan wasiya ta fiyayyen halitta. To ala halin, kamar yadda muka ce, akwai batutuwa masu yawan gaske akan ainihin wato wannan al'amari na kwanakin ƙarshe na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu so in lokaci ya bamu mu duba wa'yansu hadisai gwargwadon hali. Cikin wannan littafi na Biharul Anwar, juz'i na 22, ga wanda yake da bukatan ya je ya duba, akwai batutuwa masu yawan gaske, shafuffuka masu yawa, hadisai masu yawan gaske wanda aka kawo al'amura daban-daban wanda ke da nasaba da ainihin wato kwanakin ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka in mutum ya samu lokaci yana iya duba wannan littafi na Biharul Anwar. Daga nan ne ainihin wato muka samu yansu hadisai. In ka je juzi'i na 22, shafi na 455, to har zuwa ƙarshen wannan juz'in matsaloli ne, hadisai ne daban-daban akan ɓangarori daban-daban na abin da ya faru a ƙarshen rayuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine a wannan wuri shi Allama Majlisi ya ɗebo bayanai daga masadir daban-daban. A cikin abin da ya kawo akwai hadisin da ya ɗauko daga cikin littafin Amali na Tusi da kuma Amali na Mufid. Littafin Amali littafin ne akwai malamai da yawa sun rubuta littafi, kowane ana ce mishi Amali. Akwai na Tusi, akwai na Mufid, akwai na Saduk, akwai na sauran malamai, duk suna da littafi mai suna Amali. To anan ya ɗauko wani hadisi wanda aka ruwaito daga Abdullahi ibn Mas'udin, fitaccen sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ruwaito daga shi Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa nu iya ilaina habibuna wa nabiyuna sallallahu alaihi, ko kuma yace na a ilaina kenan habibuna wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam nafsahu, fa abi wa ummi wa nafsi lahu alfidaha qabla mautihi bi shahr. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yace masoyanmu, abin ƙaunarmu, annabinmu ya yi mana shelan rasuwansa shi da kanshi wata ɗaya kamin ya ƙaura. Ya ba mu notice, ya gaya mana, ya ce lokaci ya tafi, ya zo. Wata ɗaya kamin ya tafi ya ce musu tawa ya kusan tafiya. Ha gani, falamma da lalfiraku jama'ana fi baitihi fa nazari ilaina fadam'at ainahu. A lokacin da wafati, lokacin ƙawara ya zo, sai ya tara mu a gidansa. Ya zama na kenan cewa idanuwansa suka cika da hawaye, ya kalle mu idanuwansa na hawaye. Sun maƙala, sai ya ce mana marhaban bikum. Wato maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbansa, idanuwansa sun cika da hawaye, sai ya gashe su, ya ce marhaban bikum, hayyakumullah, hafizakumullah. Duk wannan uslubi ne na gaisuwa da tausayi irin na fiye halitta ko? Ya ce maraba da ku, Allah ya rayar da ku, Allah ya kiyaye ku, nasarakumullah, nafa'akumullah, hadakumullah, waffaqakumullah, sallamakumullah, qabilakumullah, razaqakumullah, rafa'akumullah. Duk yana gashe su da tausaya musu da waɗannan kalmomi, yana musu addu'a. A gani Allah ya amfanar da ku, ya shiryatar da ku, ya ɗaukake ku, ya kuɓutar da ku, ya azurta ku. Duk dai sai ya ce musu usikum bi taqwallah. Bayan addu'a, abu na farko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, sai ya ce musu usikum bi taqwallah. To A nan maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da sahabbai ne iyakacin wanda suke nan ainihin ɗaki tare da shi, gida tare da shi, ko kuma yana magana da sauran al'umma ne gaba ɗaya? Na yana magana ne da al'umma gaba ke ɗaya. A gani maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana wasiya ne, kuma kamar yadda muka ce wannan fa wasiya ce ta shugaba mai tausayi a cikin kalmominsa na ƙarshe kamin ya bar duniya. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi ya ce usikum bi taqwallah, yana mana kashedi cewa babu guzuri fa kaman tsoron Allah, ko ya ce mana mu ji tsoron Allah. Kaga dai ya ce usikum bi taqwallah wa usillaha bikum, ya ce kuma ina yi ma Allah ta'ala wasiya da ku. To me ma'ana ina ma Allah wasiya da ku? Ma'ana ina roƙon Allah ta'ala ya tausaya muku. Wato kamar yana cewa Allah ta'ala na ban maka ajiya wannan al'umma ta ko yawa, kamar yana cewa Allah ka tausaya musu, Allah ga al'umma ta nan na ban maka ajiyarsu. To shine ya ce wa usillaha bikum inni lakum nadhirun mubin, lalle ne mai gargaɗi ne mabayani a gare ku. Allah ta'alu ala Allah fi ibadihi wa biladihi, kada ku yi shishigi a wurin Allah ta'ala don gane da bayinsa da kuma ƙasashensa. Wato kada ku yi shishigi, ku yi ta'addanci, ku yi ɗagawa don gane da haƙƙin bayi. Na'am, yanzu gashi musulunci yana izza, yana kaza, yana ɗaukaka, to kada ku nuna mutane fin ƙarfi, ku kauce daga koyarwar musulunci. Wa biladihi, kuma kada ku shiga ƙasashe, ku shiga ɗagawa, ku shiga ɓanna, ku saba ma koyarwar musulunci. Fa inna Allah ta'ala qala li wa lakum, ku tuna fa Allah ta'ala ya ce mini kuma ya ce muku, tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lil muttaqin. Cewa ku tuna Allah fa ta'ala ya gaya muku cewa wancan ita lahiran nan mun sa ta ne fa ga wanda ba sa nufin shishigi da ɗagawa ka gani a nan duniya, wala fasada, ba sa nufin ɓanna, wala aqibatu lil muttaqin, kuma ƙarshen al'amari na masu takawa ne. Saboda haka ku kiyaye wannan. Kuma ku tuna, ya ce wa qala subhanahu, ya ce ku tuna fa Allah ta'ala ya ce alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Ashe Allah ta'ala ba ya ce lalle akwai makoma wanda ta dace ba ga masu girman kai. Saboda haka wanda ya girman kai, ya ta girman kan zai gamu da jahannama, tana nan tana jiransa. Qulna mata ya nabi Allah ajaluka. Abdullahi ibn Mas'ud a wannan ruwa ya ce to da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya tara mu, ya gaya mana cewa to zai bar duniya kuma mu ji tsoron Allah. To shi Abdullahi ibn Mas'ud sai ya ce, sai muka ce mafiyan halitta, yaushe ne ajalinka? Yaushe ne ajalinka? Yaushe zaka bar duniya ya Rasulullah? Abinda suka tambaye shi kenan. Qala dana al ajalu wal munqalab ila Allah wa ila sidratil muntaha wa jannatil ma'awa wal arshil a'la wal ka'sil awfa wal aishil ahna. Suka ce yaushe ne ajalinka ya fiye halitta? Ya ce eh, ajali kam ya kusanto da komawa zuwa ga Allah ta'ala, komawa zuwa ga Sidratul muntaha, magaryan tukewa, zuwa ga ainihin wato aljanna wajen koma wajen zama, zuwa ga al'arshi maɗaukaki, da kuma ainihin wato abin sha, abin cikawa, wato kas, abin da ake amfani da shi wajen shan abin sha a aljanna wanda za a cika, ma'ana dai aljanna, wal aishil ahna, da kuma rayuwa da dada. Kulna faman yaksiluka, sai suka ce, muka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wane ne zai wanke ka, wa zai maka wanka? Qala akhi wa ahlu baiti al adna fal adna. Yace musu eh, dan uwana, ma'ana Imam Ali kenan alaihi salam, wa ahlu baiti, da iyalan gidana, al'adna fal'adna, makusanta da wanda suka fi kusa.
Amma hakikanin abin da ya faru, cewa
ba wanda zai Imam Ali shi ya wanke shi kuma shi ya jibinci al'amarinsa da tare da Ahlul Bait alaihimus salam. To wannan kenan. To bayan haka har wala a wani hadisi wanda shi Allama Majalisi dai har wala ya kawo, yake cewa an ruwaito daga Ibrahim ibn Alqama, daga Al-Aswad, daga ainihin wato Aisha, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin da mutuwa ta zo masa, sai ya ce: "Ud'uli habibi." A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ainihin lokutansa na ƙarshe, sai ya ce: "Ku kira mini masoyina." Faƙultu, sai ainihin wato aka samo daga ita da na Aisha, sai ta ce: "Ud'u lahu ibn Abi Talib." A wannan ruwayan ta ce: "Ku kira mashi dan Abi Talib, fa wallahi ma yuridu gairahu." Ta ce: "Ku kira dan Abi Talib," Ali kenan. Ta ce hadda rantsuwanta, ta ce ba wani fiye halitta yake nufi ba face shi Ali ibn Abi Talib. Falamma ja'ahu farraja ath-thawba alladhi kana alayhi thumma adkhalahu fihi. Fiye halitta yana lulluɓe da mayafi a lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zo. Saboda haka sai fiye halitta ya yaye mayafin, ya buɗe mayafin, a gani. Thumma adkhalahu fihi, ya shigar da Imam Ali alaihi salam cikin mayafin, ya lulluɓe shi tare da shi. Ya kasance fiye halitta ya lulluɓe kansa, ya lulluɓe Imam Ali a cikin mayafin. Falam yazal muhtadinahu hatta qubida wa yaduhu alayhi. Kaga wannan ruwayan ita kanta Aisha ko ta ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigar da Imam Ali a cikin wannan mayafin, bai gushe ba yana rungume da Imam Ali alaihi salam har lokacin da waqubida wa yaduhu alaihi, kuma aka karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali hannuwan Imam Ali alaihi salam suna kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan.